Hello guys, welcome to my YouTube channel, and if you are new here, please subscribe and click the bell icon. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa a daidai wannan lokaci a wannan channel tamu ta Habib Forex and Crypto, inda muke kawo muku update dangance da issue na forex trading da kuma wato cryptocurrency. A yau ma insha Allah, dangance da karatun da muke yi na yadda zaka koyi forex trading cikin harshen Hausa daga farko har zuwa ƙarshe, insha Allah za mu ci gaba da yin sa. Idan ba ku manta ba, a shekaran jiya na saki bidiyo na ɗaya, kuma na saki bidiyo na biyu. Insha Allah yanzu nan za mu yi bidiyo na uku. Ina roƙonka, idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel tamu, ko kuma ka jima kana bibiyar mu amma baka dangala mana alamar subscribing ba, to yana so ka taimaka ka dangala mana alamar subscribing ta yadda za a rinka sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Yawwa, sannan kuma dangance da wanda yake son ya koyi forex trading daga farko har zuwa ƙarshe, ko da mutum bai san komai a cikin forex trading ba, mutum ya mini magana, insha Allah zan ga mai process ɗin da zai bi domin mu koya masa forex trading ɗin. Idan kuma mutum yana son ya shiga VIP group ɗin wanda muke sakin signals a kowace rana, kuma alhamdulillah ana samun profit, to shi ma mutum zai iya mini magana ta WhatsApp kai tsaye domin in gaya mishi yadda ainihin process ɗin yake. Yawwa, insha Allah a yau zan nuna muku yadda za ka yi taking ɗin profit manually ba tare da ka saita ainihin take profit naka ba. Saboda idan ba ku manta ba, a bidiyon da na saka a kwanakin baya na nuna muku yadda za ka shiga kasuwa ka yi buying, da kuma yadda za ka yi selling, da kuma yadda za ka saita take profit, da kuma yadda za ka saita stop loss naka. To a wannan bidiyo insha Allah zan nuna muku yadda za ka yi closing ɗin trade manually ba tare da ka yi amfani da wani take profit ba. Za ka yi closing ɗinsa da kanka. Misali, ka ɗauka cewa misali ka shiga kasuwa ka yi trading, misali ka samu ribar $5 ko $10, to za ka yi closing ɗinsa, ka yi taking ɗin profit, ka ɗauki wannan $5 da ka samu profit. Yanzu idan kun duba, gashi ina cikin ainihin wato MetaTrader 5 ne, MT5 kenan, kuma gashi ina kan trade na ainihin wato volatility 10S index. Ina cikin trading na volatility 10S index misali. To idan kana son ka duba ka gani haka profit ɗin da ka samu a trading da kake yi, kuma kana son kai taking profit, kawai zaka zo bayan ka shiga MT5 ɗinka, zaka zo ka taɓa nan wurin inda an ka rubuta ainihin wato trade. Gashi mun taɓa trade. Bayan mun taɓa trade, za ku ga gashi nan ina trading misali na wannan ainihin volatility 10S index, kuma gashi misali ya bani ainihin $5 ko kuma in ce $6 ya bani. Na buɗe position guda biyu misali. Da yake wannan yana amfani da demo ne domin in yi practicing, in nuna muku yadda abun yake. To misali ina son in closing ɗinsa, ina son in closing ɗin wancan daga cikinsu. To kawai zan taɓa shi, sai in ja shi a haka. Ina jan shi a haka, zai nuna mini wani wuri. Misali gashi na ja. Bayan na ja shi, kawai sai in zo in taɓa nan wurin wannan icon na farko. Bayan na taɓa shi, zai nuna mini gashi nan wurin, gashi close with profit, close with profit ainihin 5.9 US dollars. Misali kawai sai in zo in yi clicking a kansa. Bayan na yi clicking a kansa, za ku ga ya kuma gashi nan ya taɓa, sai in taɓa done. Shikenan, na kulle shi. Kun ga yanzu position ɗaya ya rage, na kulle wannan position ɗin. Da wannan shine yadda aka taking ɗin profit. Misali ɗauka shi ana son ya ɗauki taking ɗin profit na wayannan trade ɗin guda uku da na buɗe ko kuma guda biyu. Kawai zan taɓa kowane su, na taɓa, zan ja shi a haka. Misali idan na ja haka, sai na zo na taɓa nan wurin, sai na zo na taɓa inda an ka rubuta ainihin wato close, gashi. Bayan na taɓa shi, misali kun ga gashi na ya closing ɗinsa, na taking ɗin profit ɗin. To wannan shine yadda ake yin ta ainihin wato taking profit. Bayan haka kuma zan nuna muku yadda ake saita ainihin break even. Menene break even? Kamin mu in nuna muku yadda ake saita break even, abin da ake nufi da break even shine yayin da ka shiga trading ka samu riba, to baka son kai ta daga trading ɗin saboda kana sa ran zai baka riba da tafi wannan riba ɗin. Misali wannan trade ɗin ya bani riba $5 na volatility 10S index, ya bani riba $5. To ina son in saita stop break even saboda ina sa ran cewa zai bani riba $15 ko $10. To zan saita masa da break even ɗin. Wato abin da aka nufi da break even shine ka gurgusa stop loss ɗinka ka sa shi cikin riba, yanda ko da kasuwar ta juya ta dawo, ba za ta taɓa maka capital ba, za ta tsaya iya cikin riban ne, saboda kana sa ran cewa za a samu profit sosai mai tarin yawa wanda ya fi dala 6, wanda akalla ya kai $10 ko $15. To shi yake sa a saita ainihin wato break even. Shine mutum ya gurgusa stop loss ɗinsa ya sa shi cikin profit, shine break even. Misali yanzu bari mu saita. Misali yanzu gashi volatility 10S index.
Ba gashi ba, wannan shine volatility 10S index. To ina so in saita break even ɗina, misali ina so in saita shi ainihin cikin riba. Kawai zan zo in taɓa ainihin tsakiyar screen ɗin wayata kamar haka. Bayan na taɓa, sai in zo in taɓa nan wurin. Bayan na taɓa nan, sai in zo in taɓa nan wurin inda ke da horizontal line ɗin nan. Bayan na taɓa horizontal line, sai in zo kawai in taɓa screen ɗin wayata, ko ina ba na ga dama zan iya taɓa. Bayan na taɓa, sai na zo, kun ga horizontal line nan, sai ka dahe horizontal line ɗin nan, sai ka ɗaura jan shi haka sama. Bayan na ja shi sama, kun ga gashi ya kawo nan. Misali a inda yake, gashi nan ya bani wata lamba, misali wacce take da 9050.45, sai na saita. Sai kawai sai na zo na shiga nan 9050.45, sai na shiga nan, sai na shiga nan wurin wajen alƙalami. Bayan na shiga, sai na shiga nan SL, sai na saita 9050.41. Bayan na saita shi, kawai sai na zo nan na taɓa modify, inda an rubuta modify ɗin nan, sai na taɓa done. To yanzu idan za mu koma cikin chart ɗin nan, za ku ga ainihin stop loss ɗin ya fito a sama. Yana gana ya kurin sawa. Misali gashi 9054, bari mu je 9054, kawai sai na sa. Yanzu gashi mun shiga cikin chart. 9054. Da yake ban ga ainihin abun ya fita ba. Ban ga abun ya fita ba, ban san ko lehimmi ba ne. Misali, to bari na sashi nan 9048, muga 9048, 9048, sai wannan. To kana sawa zai shiga. To ina gari akwai inda na shiga inda yake na yi hiding ɗin wannan ainihin wato stop loss, inda yake a rubuce baya nunawa. Akwai inda na shiga na hiding ɗinsa, daga baya sai na shiga na cire wannan hiding. To kawai zaka gurgusa stop loss ɗinka. Misali, ɗauka cewa yayin da na shiga trade ɗin nan, stop loss ɗina yana daidai nan wurin. To ina so in sa break even, kawai zan zo in gurguso shi in sa shi a nan wurin, in sa shi cikin profit. To wannan shine ainihin break even. Kuma yanda ake saita stop loss, haka nan ake saita ainihin wato break even. Bayan shi kuma sai akwai abin da ake kira da lot size. Lot size shine lambar da zaka shiga da ita a kasuwa, saboda yanayin ƙarfinka, yanayin jarinka, yanayin lambar da zaka shiga da ita a kasuwa, ita lot size ɗin. Misali, wanda ke dala 100 zai shiga da ƙaramin lot size saɓanin wanda ke da dala 200. Shi kuma wanda yake da dala 200 zai shiga ƙaramin lot size saɓanin wanda yake da dala 500. Shi kuma wanda yake da dala 500 zai shiga ƙaramin lot size saɓanin wanda ke da dala 1000. To shine yanayin ƙarfinka, yanayin yadda zaka shiga kasuwa ɗin. Misali, idan zaka diba ka san kowane pairs currency kake trading ko kuma indices, ka san menene ƙaramin lot size ne. To mafi ƙarancin ƙanƙantar lot size na idan kana da amfani da dala da account 100 US dollars account, wato account mai dala 100, da shi ya kamata a ce kana trading, kana shiga kasuwa. Kun gani yanzu duka trading ɗin da nake, ina trading da minimum lot size nake amfani da shi. Mafi ƙarancin lot size nake amfani da shi. Yanzu wannan 0.2 ne, shine minimum lot size na ainihin wato wannan indices na volatility, ainihin wato 75 na volatility 10 indices. To wannan shine. Yan uwa, insha Allahu a nan za mu tsaya da wannan bidiyon namu. Muna roƙon ku da ku ci gaba da danna mana alamar like, domin like ɗin da kuke danna mana shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa. Sannan kuma kuna iya gaya mana ra'ayinku a ƙasan comment, za ku iya ba mu shawarwari, sannan kuma za ku iya mana share, ku rinƙa mana share na wannan bidiyo domin kowa ya amfana. Mun gode, mun gode. Hada yusalam.